Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Cikakkun bayanai a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan bambance-bambancen juyin mulkin da aka yi a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma wasu al'amura masu muhimmanci wanda ya kamata ka saurara, domin a yanzu haka an bankaɗo wasu sirrikan ƙasar Nijar kuma aka bayyana a dangane da ya kamata a ce mutane da yawa sun san da abin. Amma kuma a halin yanzu fa duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba lallai ne idan har ya san da wannan labarin ba. Hakan ne sa a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun labaran, ku tsaya ku saurara domin ku ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu dangane da lamarin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe domin ka ji wasu al'amura waɗanda ba ka san da su ba a cikin ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ƙaunar cikin wannan ƙasa ta Nijar, wasu kuma da yawa za ka ga cewa suna cikin ƙasar Nijar ɗin amma ba sa ba da gudunmawa domin a ci gaba da tafiyar da mulkin ƙasar Nijar ɗin. Wasu ma a halin yanzu burinsu shi ne a yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, a sauke shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani. Sai dai kuma duk wanda ya kasance yana da hangen nesa kuma yana da kishin ƙasar Nijar kuma yana son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, tabbas ba zai so a yi hakan ba. Domin kuwa mai sauraro, idan har kana bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar ko kuma idan har kana mazaunin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ne kai, to tabbas na san cewa a yanzu haka za ka faɗi irin ayyukan da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake a cikin ƙasar ta Nijar domin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A halin yanzu mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu akan al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mabuta social media, ina ma kowa fatan alkhairi. Me yasa, me ya bambanci tsakanin juyin mulkin da aka yi a ƙasar mu guda huɗu? Me ya sha bambancin da na huɗu din? Me ya bambancin su? Ya aka yi na huɗu din ya ba da matsala irin wa'annan? Kuma the same al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya aka yi shi wannan abubuwa. Dan uwa, kar ku manta abin da ya faru ya wakana tsakanin Ali Saibou da Kountché. A lokacin 'yan ƙasa dai 'yan ƙasa ne, kuma ba wanda ya gudu, kuma kowa ya rungumi kaddara, aka zo aka zamna lafiya. Sai aka dawo tsakanin Bare dawa da Mamman Usman. Gashi nan Mamman Usman har yanzu, duk a yau Mamman Usman in ya gitta, billahi allazi la ilaha illa, har yanzu ƙasa duka duniyar sai ta bi shi. Ya ce a magana ce ta ƙasa kawai. Allah ya ce qul illahumma malikal mulki tutal mulka man tasha wa tu'izzul mulka mimman tasha. Ya rungumi kaddara. Ana nan tahiya, sai aka zo tsakanin shi Dauda Wanke da kuma Bare. Bare har ma rasa ransa yayi, marigayi, Allah ji kansu da rahama. Duniya ta zamna lafiya. Wa'ancin mu'an da aka juye a wancan lokacin suka rungumi kaddara, suka zo aka yi aikin ƙasa tare da su. Suka ce abin da ya ci ƙasar su ma ya ci su. Sai aka zo na Salihu Jubbo da Tanja, wanda da a lokacin ma ya kamata 'yan ƙasa su tashi sun san cewa Salihu Jubbo mai da ƙasar baya ne ya yi. Amma me Duk da haka ɗan ƙasa da ƙasarsu suka gani cewa tun da mai girma shugaban ƙasa, Allah ji kansa da rahama, Tanja, sai ce a'a, wannan haraka ta riga ta faru, mai afkuwa ta afku. An yi amfani da wa'anda tunaninsu irin na dila, kullum sai sun yi yaudara. Shikenan kawai a bar ma Allah komai. To a zo girgam uwar daka ta mahauta, wannan na tsakanin Muhammadu Isu, na tsakanin Bazoum da Tchiani. Menene bambancin al'ummar wancan lokacin da na wa'annan na yanzu? Meye bambancin su? Su wanga abin da Allah ɗin ya faɗa suka shure. Su mabiyansa na yanzu abin da Allah ɗin ya faɗa suka shure. Kai wanda ya shure faɗar Allah ya kula ka kai? Allah ya ce, "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha." Kai wanda ya ci amanar kansa ma ya kasa cin amanar ka dan kana partin ku ɗaya, dan kana ƙasar ku ɗaya, dan kana dangin ku ɗaya, dan kuna al'umma ɗaya. In kuna ma wannan tunanin, ku daina. Wannan abu na farko kenan. To meye bambancin mutanen wancan lokacin da aka juye da na yanzu? Abu na farko, akwai ɗiyantaka, zama ɗa. Sai ɗan halak yake sanin matsayin ƙasarsa. Ɗan gaban fatiha bai taɓa sanin matsayin ƙasarsa, abin da ya sani aljihunsa. Shi ne bambancinsu. Ɗan halak kullum iya tare da al'ummarsa. Ɗan halak kullum iya tare da 'yan uwansa. Ɗan halak kullum yana défendre ɗin ƙasarsa. To shege shi kuma maras uba, ɗan gaban fatiha, in ya samu matsayi, dama hanya aka musu. Cikin shekarar nan 15, 20 da ta wuce, mutane ba cancanta ba ta kai su, hanya ne ake musu. To wanda aka ma hanya zai nemi kowace hanya shi ma me don ya sake dawowa. Saboda su dama suna da tunani irin na zaki, murƙushe wanda ka hi ƙarfi. To inna rabbaka labil mirsad. To al'ummar lokacin wancan, ɗiyantaka ita ce bambanci da tsoron Allah. Na yanzu kuma waɗanda muka tare da su, Allah ya haɗa mu da su, sun yi Faransa hatsari, sun yi Amurka hatsari, sun yi Isra'ila hatsari. Su ne 'yan uwanmu wanda aka juye, wanda sai suka tsaya suka ce sai Bazoum ya dawo. Tunda abu na farko suka dokar ta Allah da ayar da Allah ya sabko ita suka fara shurewa, kannan suka shigo ku, barantana ƙasar ku. Domin mutum inda ɗan halak ne, ba ɗan gaban fatiha ba, bai kin ƙasarsa akan matsayi, bai kin ƙasarsa akan kuɗi, bai kin ƙasarsa akan mulki. 'Yan halak ɗin ai kun gansu da aka juye su, kun ga bayanan da suka yi, kun ga abin da mabaya'ar da suka yi ga 'yan ƙasa. 'Yan halak kenan. To shi kuma shege, shi kullum à gauche yake. Des gens, ils sont partis à droite, lui il est parti à gauche. To haka ɗan banza yake, ɗan iska haka yake. Tsinannun albarka, masu tunani irin na dila, kullum sai yayi yaudara. Inna rabbaka labil mirsad. Duk uban da bai shahe ba Nijar a doron ƙasa, Allah ka tsine masa albarka. Wannan décembre 27, billahi allazi la ilaha illa huwa. Décembre 27 wannan da kuke gani, ta zama shi does not exist in Africa. In mutum ya isa. Kawai Allah ya haɗa mu da tsinannun albarka dan an juye su wai sai sun dawo. Wallahi kuna yaudarar kanku ne. Tchiani Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi kuma ya ɗaga shi saman ku. Fauqakum, abin da ya yi kun kasa yi shekara 10, shekara 20, ya yi a yanzu a cikin watanni. Vive le CNSP toujours. Duk uban da bai san tahiyar CNSP, Allah ka tsine masa albarka. Duk uban da baya son tahiyar CNSP, Ubangiji Allah ka ka ƙarshen rayuwarsa. Wannan ita ce magana. Dama akwai mutanen da in suna da rai Nijar ba ta ci ba gaba. Yawwa, to saura ku wasiƙa ga 'yan ƙasa. CNSP ta tsare sama da ƙasa, ta tsare ƙasa. Saura ku, abin da ya muku saura magana kaɗai ba ta yi.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Domin a yanzu haka dama waɗannan labarai yana da kyau a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar Ya san da dukkan waɗannan al'amura da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar da kuma abubuwan da suka faru. Sai dai kuma fa da yawa mutane da yawa ba san da waɗannan al'amura ba. Sai yanzu mutane suka ji waɗannan labarai, suka saurara, kuma suka tabbatar da abubuwan da ake faɗa a kafofin sada zumunta. To a yanzu haka, mai sauraro, wacce shawara za ka bayar akan al'amuran ci gaban ƙasar Nijar da kuma mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin? Kana ganin cewa a halin yanzu shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani zai sauya ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, haka zalika kuma zai kawo ci gaba wanda mutane da yawa za su ringa alfahari da shi, ko kuma kana ganin cewa ba zai kawo wannan ci gaba ba wanda mutane da yawa suke kwatancensa? Domin a yanzu haka kwatancen da ake, ana bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar idan har ta ci gaba da samun ci gaba, za ta fi kowace ƙasa samun ci gaba, duba da la'akari da kuma irin abubuwan da suke faruwa. Sai dai kuma a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana ƙorafi kuma yana tsokaci akan matsalar tsaro, domin a yanzu haka matsalar tsaro ita ce gagarumin abin da yake damun ƙasar Nijar, wanda mutane da yawa a yanzu haka fatan su shine a samu tsaro a cikin wannan ƙasa ta Nijar, shine komai zai daidaita. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka idan har ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to fatan da za ka yi a yanzu haka shine ƙasar Nijar ta samu tsaro, domin a koda yaushe a cikin kawo hare-hare ake cikin ƙasar, wanda mutane da yawa suna zubar da hawaye sanadiyyar wannan al'amari. Haka zalika shi ma shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani ba a san ransa dukkan waɗannan al'amura suke faruwa ba. To a yanzu haka, mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki a cikin al'amuranmu gaba ɗaya. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.